Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. Kamar yadda dai ku sani, sunana Yahya Yunus. Insha Allahu a wannan bidiyo din, insha Allahu za mu yi bayani kaɗan daga cikin alamomin istimna'i da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin neman magani da ya dace a yi amfani da shi. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar nan domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan idan ka daure ka yi mana like, ka yi share domin sauran 'yan uwa su masu amfana da takaitattun bayanan da muke kawowa. Sannan idan kuna buƙatar magani, za ku iya tuntuɓar mu ta number wayan da muka sa. Insha Allahu a duk inda kuke magani zai zo zuwa gare ku. So matsala ta istimna'i matsala ce mai ainihin rikitarwa, kuma matsala ce wacce a wannan channel ɗin mun sha yin bayanin ta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Mun sha kawo hanyoyi da ya kamata mutum ya bi domin ya ga ya ƙauracewa aikata wannan ɗabi'a, kuma mun sha ba da magunguna a kan wannan harka ɗin. Sannan kuma mun sha kawo irin illolin da shi wannan ɗabi'a na istimna'i yake haddasawa. Wanda yau ma insha Allahu za mu lissafo kaɗan daga cikin irin matsaloli da mai aikata wannan ɗabi'a zai iya fuskanta idan har yana aikatawa. Abu na farko, mutumin da yake aikata wannan ɗabi'a na masturbation, babban barazanar da zai fara fuskanta shine matsala ta saurin kawowa. Matsala ta saurin kawowa idan yana da aure. Matsala ta rashin iya biya wa iyalinsa buƙata. Matsala ta rashin iya biya wa iyalinsa buƙata. Za ka ga wanda yake aikata wannan ɗabi'a ta masturbation, ta istimna'i, za ka ga baya iya wuce minti 1, minti 2, minti 3 a ainihin kan iyalinsa. Kai wani tun kafin ya kai ga shiga ga iyalin nasa zai kawo, kuma shi kenan gaban zai kwanta, ba zai ƙara tashi ba. Ko da ma ya yi amfani da magani ne na bature, to insha Allahu za ka ga ya mugun daɗewa shi ne minti 5. Wani ma in ya sha magani na bature ɗin, to sai dai gaban nashi ya ƙara kwantawa, ba zai tashi ba, ballantana har ya samu ya aikata abin da yake so. Wannan ɗabi'a ta masturbation na istimna'i yana ɗaya daga cikin ɗabi'un da suke lalata gaban namiji, ya zamanto gaban namiji ya daina aiki ma kwata-kwata, gaban ya daina tashi kwata-kwata. Sannan kuma yakan iya kawo matsala na rashin haihuwa. Mutumin da ke aikata wannan ɗabi'a ta istimna'i yakan iya samun barazana na rashin haihuwa. Duk da mun san cewa haihuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ke badawa, kuma ga wanda ya so, kuma a lokacin da yake so. Amma kowace cuta tana da sila, to ɗabi'ar istimna'i takan iya sa mutum ya kasa haihuwa saboda matsala na condemned sperm da ake samu, wanda sanadiyyar sperm ɗin da yake fita, za ka ga ainihin shi wannan sperm ɗin da ke fita ba gaba ɗaya ke fita ba, ana samun wanda ke raguwa. To wanda ke raguwan nan yakan ruɓe, idan ya ruɓe kuma yakan je ya ainihin lalata wa mutum ƙwayoyin halittar haihuwansa. Sannan abu na huɗu shine rashin ƙarfin gaba. Mutumin da ke aikata wannan ɗabi'a za ka same shi gaban shi kwata-kwata ba shi da ƙarfi, kwata-kwata gaban ba shi da ƙarfi. Sannan abu na huɗu shine yawan ciwon jiki. Ka ji ko'ina a jikinka yana ma ciwo, gaɓoɓin jikinka duka ka ji suna ma ciwo. Kai ba aikin ƙarfi kake ba, ba wani aiki na wahala kake ba wanda zai sa irin ka ji ka gaji ko wani abu makamancin haka. To amma za ka iya jin gaba ɗaya jikinka yana ma ciwo, gaɓoɓin jikinka suna ma ciwo. Wannan ɗabi'a ta istimna'i tana ɗaya daga cikin abin da suke sawa. Mutumin da ke aikata istimna'i za ka same shi da fama da matsala na rashin gani. Rashin gani, za ka ga baya gani da kyau, yana ganin hazo-hazo da sauransu. Mutumin da ke aikata istimna'i za ka same shi da matsala na rashin iya riƙe abu, wato saurin mantuwa. Yanzu yanzu za ku yi magana da shi, yanzu yanzu zai manta, yanzu yanzu za a mai karatu, yanzu yanzu zai manta. To tabbas idan mutum ya aikata wannan ɗabi'a na istimna'i, yakan iya fuskantar wannan ƙalubale na rashin iya riƙe abu, wato saurin mantuwa kenan. Haka mutumin da yake aikata istimna'i za ka same shi yana fama da matsala na ainihin abin da ake cewa bugun zuciya. Ga zuciyar shi na bugawa da sauri, dip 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 dip. Kullum ka ga zuciyar shi na bugawa. Wannan ɗabi'a ta istimna'i tana ɗaya daga cikin wannan matsalolin abubuwan da suke ainihin haddasawa. Mutumin da ke aikata istimna'i yakan iya kamuwa da matsala na ciwon sanyi, kuma ciwon sanyi wanda zai zamanto mai chronic one, wanda zai zamanto chronic one. Kuma ciwon sanyi idan ya haɗu, kana da ciwon sanyi kana aikata istimna'i, to tabbas za ka ga kai matsalolin naka ma suna da yawa. Domin na farko dai ga matsalolin istimna'i, Sannan na biyu kuma ga matsalolin ciwon sanyi. To kaga abin zai taru, zai yawa, wanda shi kanshi iya kaɗai shi kanshi wannan istimna'i ɗin yakan iya kawo wani infection wanda zai dame ka kuma ya baka matsaloli. Hanyoyin da ya kamata mutum ya bi gurin neman maganin musamman wannan ɗabi'a ta masturbation shine ka tsaya ka natsu, ka daina aikata wannan ɗabi'a. Hanya ta farko kenan, ka daina aikatawa. Bayan ka daina aikatawa, sannan ka tsaya ka gani shin a cikin alamomin da aka lissafa menene kake tattare da shi, wani alama ne ka fara ji ko kuma ka gani ko kuma ta bayyana a gare ka, to kai ƙoƙari ka nemi magani na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai cleanser da muke haɗawa. Wannan cleanser ɗin flusher ne, za ka iya yin amfani da shi ko da ma baka ji wani alama ba, wanda zai taimaka ma gurin tace ma wanke, flushing out na condemned sperm da ka bari ko kuma suka taru ma a mara sanadiyar aikata wannan istimna'i ɗin. To zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Za ka iya amfani da wannan cleanser ɗin, zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Domin shi wannan cleanser ɗin ba wai iya ma akan matsala na istimna'i ba, akwai cututtuka da yawa wanda zai taimaka gurin flush out nashi daga jikinka. Sannan hanya ta uku shine idan ka daina, ka nemi magani akan abubuwan da kake ji na jikinka na rashin lafiya, shine ka dage da addu'a. Ka dage da addu'a, domin denawanka ba zai sa ka samu nasara akan abin da kake so ba har sai ka dage da addu'a. Wannan shine hanyoyin da ya kamata mutum ya bi, kuma mutum ya ƙoƙari ya daina, ya ji tsoron Allah ya daina, sannan kuma ya ƙoƙari ya nemi maganin da zai yi amfani da shi domin kaucewa irin waɗannan matsalolin. Domin shi matsala ta istimna'i za ka iya yin shi a wannan shekarar, amma idan Allah ya tashi jarabtanka sai ka ga a wannan shekarar ma duk waɗannan abubuwan da aka yi kwata-kwata kai baka ji komi ba, sai ka yi aure sai ka fara ganin irin waɗannan matsaloli ɗin suna bujirowa. To shi yasa yana da kyau matuƙar in har ka san ka taɓa yin istimna'i, to kai ƙoƙari ka nemi magani wanda zai taimaka gurin flush out na dukkan wani abubuwa da ya haddasa ma. Wa'insu za ka ga tun suna ma yi ɗin sukan iya ganin wa'innan ƙalubale ɗin. So wannan shine kaɗan daga cikin illolinsa, saboda haka za mu dakata a nan. Ga waɗanda suke buƙatar magani za su iya tuntuɓar mu ta lambar waya 08106165140. Mun gode.